Babbar kotun shari'ar Musulunci ta yi watsi da ƙarar da gwamnatin jihar Zamfara ta shigar akan tsohon sarkin masarautar Ɗan Sadau da aka cire, wato Alhaji Hussein Umar.
An gabatar da shi kotu kan tuhume-tuhumen da ake mashi, wanda suna nan cikin jawabin karar da suka gabatar, kuma yanzu kotu ta sallame shi cewa waɗannan tuhume-tuhumen da aka yi masa an kasa tabbatar da su, saboda ka ta wanke shi.
Babbar kotun shari'ar Musulunci a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ta kori karar da gwamnatin jihar ta shigar kan tsohon sarkin masarautar Ɗan Sadau da aka tumfuke, wato Alhaji Hussein Umar. A bara ne dai gwamnatin ta tuɓe rawaninsa tare da gurfanar da shi gaban kotu bisa zarginsa da taimakawa ayyukan 'yan fashin daji a yankinsa. Daga bisani kuma aka naɗa wani sabon sarki domin maye gurbinsa. Barista Bello Usman Aliyu Kwatarkwashi shine lauyansa, kuma ya yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
Dakatar da aka yi da shi daga sarautar sarkin kudun Ɗan Sadau, wato Emin Ɗan Sadau, daban, kuma gabatar da shi kotu da aka yi akan tuhume-tuhumen da aka yi masa daban. Kuma ba gwamnati ba ta kai shi kara da suna, ba ta dakatar da shi da sunan cewa sai an gama shari'a ta mai da shi ko kada ta mai da shi ba. Wannan abu ne daban. Sun dakatar da shi daga sarautar sarkin kudun Ɗan Sadau bisa ga dalilan su can da suka bayar, kuma ita kuma wannan ƙara da muke daban daga waccan. So an kai shi kotu ba wai da cewa an dakatar shi sai an gama shari'a a mai da shi ba. An gabatar da shi kotu kan tuhume-tuhumen da ake mashi, wanda suna nan cikin jawabin karar da suka gabatar, kuma yanzu kotu ta sallame shi cewa waɗannan tuhume-tuhumen da aka yi masa an kasa tabbatar da su, saboda ta wanke shi.
To yanzu menene abu na gaba kenan?
Za mu yi na gaba sai mun zauna, don yau aka yi hukuncin, saboda haka sai na zauna da abokan aiki na mu yi nazarin shari'ar tun da ta faru har zuwa yanzu, mu yi nazarin kuma hukuncin da aka yanke, sannan mu yi shawarar ta bayar bisa ga yanayin aikinmu, mu ga wani mataki ya kamata mu ɗauka na gaba.
Amma wannan kotu ce a matakin farko, wannan na nufin kenan a su masu shigar da kara za su iya ɗaukaka kara zuwa kotu ta gaba.
Duka hukuncin da kotu ta yanke, ko wacce inda ba kotun koli, wato Supreme Court of Nigeria, so akwai damar ɗaukaka ƙara da ake bayarwa, wanda bai gamsu ba ya ɗaukaka ƙara. So wannan kuma damar an riga an ba da ita lokacin ma da aka yi ya wuce, da ana iya sake komawa a bibi a lokacin, amma dai ba ni tunanin ita su masu gabatar da ƙara su ɗaukaka ƙara akan wannan, saboda abubuwa ne wanda suka faru a gaban su tare da su, kuma komai bayyane yake.